الحمد لله الذي جعل كلمة التوحيد مشتملة على أصول الدين، الذي بعث رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره الكافرون والمشركون. نحمده سبحانه وتعالى ونستعينه ونستغفره ونتوب إليه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له أبدا. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، واحد أحد الرب الأرباب، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. وأشهد أن سيدنا ونبينا وعظيمنا وحبيبنا قرة عيننا محمد بن عبد الله بتبليغ الرسالة، شهادة تنجي قائلها من الفزع والهول القيامة. والصلاة والسلام على إمام الهدى أدى إلى دار السلام القائل: من يريد الله به خيرا يفقه في الدين. وعلى آله وأصحابه وذرياته وفئته ومن سن بسنته ودعا بدعوته إلى يوم لا ينفع المال ولا بنون إلا من أتى الله بقلب سليم. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله. Muna da godiya ga makaɗaici Allah Ta'ala, wanda cikin ikonsa da yardarsa da amincewarsa ya ba mu ikon sake zama domin ci gaba tafsirin Ƙur'anin Allah mai girma. Muna roƙon Allah Ta'ala, Allah ya sanya mu haɗu mu albarka. Allah shi mu da jagoranci, ɗora mu akan sawaba, shi tsare mu ya kare mu ga tuɓa-tuɓai da kurakurai da ganganci da son rai. Haɗuwar mu da mu Allah ta sa mata albarka, Allah ya taimake mu. Muna karatu a cikin tafsirin Sa'adi. Muna roƙon Allah Ta'ala shi masa kube da rahama da shi da dukkan magabata masu imani. Mu da an rayu, Allah shi azurta mu da ayyuka kyawawa, shi ba mu ikon yi don su da neman dasa ya sa aljanna da su a makomanmu. Allah ya taimake mu. Muna karatu a cikin wannan tafsiri. Karatun da ya gabata mun aji aya ta 220, haka ne ko? Da izinin mai duka Allah Ta'ala, a yau zama na 44, haka ne? Za mu tashi aya ta 221 a Suratul Baƙara. Allah ya ce:
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ولا تنكحوا المشركات حتى يؤمن، ولأمة مؤمنة خير من مشركة ولو أعجبتكم، ولا تنكحوا المشركين حتى يؤمنوا، ولعبد مؤمن خير من مشرك ولو أعجبكم، أولئك يدعون إلى النار، والله يدعو إلى الجنة والمغفرة بإذنه، ويبين آياته للناس لعلهم يتذكرون.
Allah Tabaraka wa Ta'ala ya yi mana bayani mu'amaloli daban-daban, tun daga aƙida da mu'amala ta rayuwa da kuma zamantakewa da jihadi a cikin wannan sura. Sai Allah ya tabaraka wa ta'ala yake mana mu'amala, yake mana bayani akan mu'amala ta zaujiya, mu'amala ta aure, domin mu'amala ta mai ƙarfi kuma mu'amala ta taimakekeniya a juna. Wannan mu'amala Allah yana tsantsame masu imani yadda ya kamata su aura. Ba kowace mata za ka aura ba, don ka tsare zuriyarka da kanka daga haɗarin auren kahira ko kuma ke ki aure kahiri. Bisa ga wannan, Ubangiji tabaraka wa ta'ala yake gaya masu imani matan da ya kamata ka buɗa a wajen aure, ka gabatar da addininka.
Allah ce wala tunkihu, kar ku aure nisa al mushrikati, matan da an mushrikai, ma dumna ala shirkihinna, matuƙar suna nan bisa ga wannan shirka tasu. Idan mace na shirka ba matarka ta ba. Idan ma kana musulmi kana kahiri tana kahira, kan musulunta bata musulunta ba, auren ku ya buɗe. Ko ya ta musulunta kai baka musulunta ba, auren ku ya buɗe. Amma in ta musulunta sai a ci gaba da aure. Idan ku kana aure fiye da mace ɗaya a huɗu, to wannan sai ka zaɓi wanda ya kamata ka zauna da suwa in sun musulunta. Idan kuma ta musulunta kai baka musulunta ba, daga baya ka musulunta, in bata ƙara idda ba ta zo ka yi aure. Amma in ka musulunta bata musulunta ba, idan dai an yi tazara, to ba a mai da aure sai ta sake idda ta kaba, don kahiri bai da amana. Su ba su ɗauki na haramun ba, musulmi adda haramun. Allah ya sa mu gani. To shi da Allah tabaraka ta'ala ce kar ku yarda ku auri mushrikai mata hatta yu'mina, sai sun imani da Allah, sun imani da littafin Allah da manzannin Allah, sun imani da dukkanin rukunin imani. Bi an amanta ta yi imani walau balagat min da mamatin, duk yadda mai imani ta kai ga rashin kyawu, ma balagat na irin yadda ta kai, to kadai ku aure ta. Ita wannan mai imani khairin min al-mushrikati, shi ta alheri daga mushrikiya. Walau balagat min husn ma balagat, ko yadda mushrikan nan ta kai inda ta kai ga kyawu, domin ka san kuma za inda aka wahala da ku shi dai aure mai kyawu. Wa hadhihi amata fi jami'in nisa'il mushrikat, wannan duk mace da mushrikiya haramun naka aure ta. Wa hasatha ayatul ma'ida, amma suratul ma'ida da cikin suratul ma'ida ta keɓance wasu mata da suke ba musulmi da baka aure su. Fi ibahatin nisa'i Ahlul kitabi, a halatta mana mata auren mata Ahlul kitabi, yahudu da nasara. Allah ta'ala yake cewa wal muhsinatu minal ladzina utul kitab, kuna iya auren katangangun mata na aure wa'annan da an da littafi, su ne yahudu da nasara. Bayan Ubangiji ta'ala ya ja kunnan maza ga irin matan da za su aura, kada su auri wadda ba ta da imani. Idan tana son aure ta yi imani. Akwai abin da aka yi ruhin bacci yanzu, sai ta ce maka wai za ta musulunta kai aure ta. To ba ta musulunta don Allah ba ne kenan, ta musulunta don wa? Don kai. Duk ran ta bata ka bata mata sai wata sallah ran nan, kuma da ba don Allah ta ka sallah. Kuma in ka mutu fa sai ta koma ga addinin ta na gado, tun da dama ba don Allah ta ka wannan addinin ba. Ki musulunta don Allah, in Allah ya sa ya aure ki, ya aure ki. Amma ba aure don a aura da mushriki don ta aure, saboda hadarin da ke cikin jama'a da mushriki ba su da amana. To haka su ma mata Allah yake jan kunnen su. Allah ce wala tunkihu mushrikina, ya ku mata kada ku aure mushrikai mata, ai mushrikai maza, hatta yu'minu, sai sun imani. Wa hadha amun la takhasisu fihi, wannan ya ga mai kowane irin namiji kahiri, ba nasare na ko ba yahude ko kaga yake, in dai bai musulmi ba aure ne, musulma ba ta ba da kanta ga kahiri. Wannan abin da ka ruɗa mutanenmu a yau don abin duniya su lalace su aure kahiri kina musulma, to ba ƙaramin kuma ba na ba, haramun na babu auren ku. Shi ma irin yadda wasu ka ruɗo ki wai ki aure za a musulunta, ka musulunta ta kwan sannan magana aure ta shigo. Allah ya sa mu gane. To ko auren musu da kai a arna irin waɗanga namu na yanzu, duk da musulunci ya halatta, da yawa ya ja haɗari, saboda za ka aure ta ta kwashi ɗiya ta coci da suwa. Galibi ga suna suna auren su ɗiyan musulmi, ɗiyan su ƙibe uba su bi uwarsu, suna nan da yawa. Ga ko wani ɗan takara nan ya ce shi ɗiya musulmi, mata ne mata ta kahira ta ɗiya ne kahire na da an ka to miya illa gare shi, kaga gida ne kowa da kowa, kuma shi na awakilin ku musulmai. Allah ya sauka mana. ثم ذكر تعالى حكمة في تحريم النكاح مسلم مسلمة أو سنة لما يخالف ما في الدين. Sannan Allah tabaraka wa ta'ala yake faɗa mana hikimar da ke ciki na haramta ma namiji auri kahira ko musulma ta har kahiri saboda sabanin su ga addini. Faqala Allah ce ula'ika, gargen wayannan arna, Da aka ce ku aura mazan ko matan, ya da'una ila nari, suna kiran ku ne zuwa ga wuta ta hanyoyin da suke ɗora ku a kai ne na raba ku da Allah. Fi aqwalihim af'alihim wa ahwalihim, a maganganunsu da ayyukansu da halayensu suna ƙoƙarin kaɗa ka cikin wuta. Allah shi kare mu gare ta. Wa muhadibatum ala khatar minhum, da kuma mu'amala da suwa akwai haɗari daga cikinsu. Wal khataru laysa bin khatar dunawiyya, haɗarin da ke cikin mu'amala daga arna musamman ta aure ba ta tsaya haɗarin duniya ba, su sa ka hasara kuɗi ko sa ka hasara wani, a'a, suna sa ka hasara lahira ka ne. Inna ma huwa shiqa'ul abadi, su suna buɗe ka yi hasara na ta dindindin, ka yi hasara ta harshen arziki, taɓewa na dindindin. In ko rasa aljanna, ya rasa arzikin da ko ne arziki. Allah ya kare mu. Wa yastafadu min ta'lil aya, muna fa'idantuwa illar da aya ta bayar, annahyi anil mukhadibati kulli mushrikin, ta hana mu mu'amala ga duk wani mushriki wal mutadin dan bid'a. Me yasa? Li'annahu idza lam yajuz tajawuj, in ya zan bai ma halatta a yi aure tsakaninka da musulmi kahira, ko kahira ta aure musulma ta aure kahiri, ma anna fihi masalihar kasira, tare da cikin mu'amala ta aure akwai matsalolin juna. Fal mukhadahu al muldatul hulda al mujarrad min babi aula, wadda hulɗa ce kawai ita ce abbabin aula ka kiyaye su. Yanzu mu'amala ma ta zamantakewa, ta ba su amana, ta hira da suwa, da dukkan an hana ka, ba wai aure ɗaya ba. Duk abin da aka cewa kana da alaƙa yarda ka da arne an hana haka yi shi. Akwai yadda da ta yi ka ɗauki ƙuri'a ka ba arne, ka ba shi tsaron ranka, ka ba shi tsaron dukiyarka, ka ba shi tsaron 'ya'yanka, ka ba shi tsaron dukkan al'ummar ƙasarka da arzikin ƙasarka, shi yadda ya ga dama da shiya da addinin ka ko. Allah ya kare mu. To an hana hulɗa da mu'amala da arne ta ba kiyayewa wanda za ka ba shi aminci gare shi. Wa khususun hulɗatu allati fiha irtifa'ul mushrik, balle mu'amalar da adda daga kahiri sama, wa nahu alal muslimin, da daga shi akan musulmi. To in ka ba shi muqami, ka ba shi matsayi, ka daga kan musulmi. Wal khidmatu, da ya masa hidima, wa nahu da makantansa. Wa fi qawlihi, inda Allah ka ce wala tunkihul mushrikina, kada ku auri mushrikai. Dalilin wannan dalili ne ala itibaril aula fin nikahi, lura da gare mu ga kowace irin mu'amala hada ta aure, kada kai kula da su ka aure su. Wallahu yad'u ila aljannati, sanda arna ke kiran ku kuka aure su zuwa ga wuta, to shi ko Ubangiji Allah yana kiran ku ne zuwa ga aljanna tai wal maghfirati, da samun gafara ta Allah, ka ba mu gafararka. Yad'u ibadahu, Ubangiji ta'ala yana kiran bayansa na li tahsilil jannata, don samar da aljanna wa magafirata da samun gafara, allati min aman asaraha da fa'al uqubatin, wanda duk ya zaɓi ita ko wannan gidan an tunkuɗe mai dukan uquba. Wa zalika bi da'awati ila asbabiha, amma fa ta kira zuwa ga dalilan da ka samar da wannan abin, min al'amali salihah, na yin ayyuka kyawawa. Su Allah yake kiran ku ga zo ga ayyukan da za ku yi ku samu dalilan shiga gidan aljanna, ku tunkuɗe man ku shiga wuta. Wa tawbatun nasuha, da tuba wadda a ta yankewa ba hukumawa, wal ilmun nafi'in, da baɗa ilimi a mai amfani wanda za ka aiki da shi ya, wal amal salih, da kyakkyawan ayyuka. Wa yabayyana ayatihi, Allah yana fayyace mana ayoyinsa, ga halal ga haram, ga abin da an daidai ga mara wanda ba daidai ba, ga inda za ku haɗawa ku samu tsira, ga inda za ku na ku halaka. Yana bayyana mana ahkamu hukumce kusa hukuma da hukumce hikima da ke cikin su linnasu ga mutane, la'allahum yatazakkaru, dan mutane su zama masu azanta suna tunani. Fa yujibu lahum zalika, wannan azan Allah ke mana da kiran mu da yake ga wannan da bayyana mana ayoyinsa da ke yi, yana wajabta mana tsayawa mu yi tsokaci, mu yi tunani, a tazakuri lima nasabuhu, mu yi tunane da zaki tunane ga abin da nasuhu muka manta shi. In mun manta ne hadarin arna da hadarin da ke cikin hulɗa da su da mu'amala su da ba su amana, to Allah yanzu ya bayyana mana don mu tuno daga mantar da mun kai. Wal ilmi ma jahilu, kuma yana sanar da mu ilimin abin da muka jahilta. Inda baka san aibin arna ba da mu'amala da shi da bashi amana, to yanzu Allah ya tunatar da kaya, kana da ilimi, ka tashi kai aiki da abin da ka sani.
Wata sale lima zayyaku, da kuma saduwa ga abin da kun ka tozarta. Da kuna ganin ba komai na ba, to dan ka zauna da kai da arne, ai shikenan. Kai dai in an kira kai shi masallaci, kai masallaci, shi ko zama ita coci din shi, kowa na nan, in an ka da zama kuma kowa addini shi daban, wannan babu wata illa ciki. To yanzu Allah yana gaya mana in mun manta, to mu tashi daga abin da manton mu. Allah ya ce:
ويسألونك عن المحيض قل هو أذى فاعتزلوا النساء في المحيض ولا تقربوهن حتى يطهرن فإذا تطهرن فأتوهن من حيث أمركم الله إن الله يحب التوابين ويحب المتطهرين.
Allah Tabaraka wa ta'ala sai yake gaya mana yanzu an yi aure, an gaya mana matan da ka aura shine ka auri masu imani. To in ka auri mace a cikin zamantakewa aure, akwai lalura da Allah ya ɗora ma mata wadda ka zagayensu a lokaci bayan lokaci. A Yahudawa su a wajensu ba su mu'amala da hulɗa da zamantakewa da mace in tana haila, tunda haila take ga baki ɗaya babu ruwansu da ita, ba su kwanciya da ita ɗaki ɗaya, ba su komi da ita, ba su ci da ita. A arna waɗanda ba su da addini, su ba su da wani tsari ga addininsu wanda suka ganin koda da kuskure su bi shi. Ga musulunci ya zo da tsari yanzu, yana ɗauke da al'umma sabuwa, kuma yana ɗora al'umma ba su tafarki sabon rayuwa. Ga su da mata, sai ga jinin haila na zo musu. Ya kamata su aiwatar, su yi mu'amala ɗannan mata, su yi koyi da Yahudawa ko su riƙe al'adarsu ta jiya da suka gada ga iyaye da kakanni? Don haka suka iske ma'aiki sallallahu ta'ala alaihi wasallam, sukan tambaya shi. Allah ya ce: yas'alunaka anil mahidin, suna tambayar ka daga wurin haila. Qul huwa adha, Allah ya ce ka ce musu wurin nan ƙazanta ne. Yukhbiru ta'ala, Allah ta'ala yana ba da labari an su'alihim anil mahidin, daga tambayar da suke yi daga mai haila. Wa hal takunu mar'atu bi haliha ba'd al hail, shin mace na nan a halinta bayan ta yi haila, kama kanat qablu zalika, kamar yadda take a kahin ta yi haila, a ci gaba da mu'amala da ita? Aw tujtanabu mutlaqan, ko a nisanci mace gaba ɗaya da ta yi haila, ko kusa da ita ba a yi, kun ba shiga ɗaki da ita, ba a kwanci ɗaki guda ta, kama ya fa'alul yahudu, kamar yadda Yahuda ake haka zami. Fa akhbara ta'ala, sai Allah ta'ala an shi fitawa da kai ne yake cewa annal haida aza, ita haila dai kazanta ce. Wa idza kana al adha, in ko kazanta ce, fa min hikmati an yamna Allah ta'ala an ibadahu min al adha wahdahu. Shi na daga cikin hikimar Ubangiji Allah ta'ala shi hana bayu ne ga fadawa ga dukkan abin da aka kazanta. Allah bai barin bayu su ci gaba da mu'amala da kazanta. Wali hadha qala, don haka Allah ce fa atazun nisaa, ku nisanci matan ku fil mahidi, a wurin haila, ai makanul haili, inda za ku nisanta wurin bagiran haila, nan aka ce ku nisanta. Wa wada'uhunna fil farji, shine taka su a wurin farjin su fasata shi kadai. Wa hadha huwa al Muharram ijma'an, taka mace da jinin haila shine a haramu ijma'in malamai. Wa tahsisi itizal fil mahid, keɓancewar da aka yi aka ce ku nisanci matanku a lokacin haila, ya dullu, yana nunawa ala annal mubasharatul haili, rungumar mai haila, wal mulamasataha, da shahuwar juna, wa ghairil wada'i fil farji, da wani abu wanda zai faruwa banda farjinta, ja'izun, ya halitta. Walakin qawluhu, sai dai Allah ya ce wala taqrabuhunna hatta yadharna, kada ku kusanci wannan wurin sai sun tsalhaka, sun yi wanka. Ya dullu ala tarkil mubasharata fi alqurbu min alfarji, yana guda mana barin farjina ga dukkan abin da kusanci farjinta. Wa zalika fi ma baina surrati wal rukubi, tsakanin cibiya da gwiwa. Wa yanbaghi tarkuhu kama kana nabiyyu sallallahu alaihi wasallam Ya kamata ka bar shi kamar yadda manzon Allah ke zama yana yi. Idan ara rungun mata tai, wa hiya ha'ilun, tana mai haila, amaraha an ta'tazira, annabi na ta daura gyauto, fa yabashirha, ya gurungume ta. Wa hadda hadha al-i'tizal adam qurban lil mahid, iyakacin wannan wurin da aka ce ku kusance shi, ku nisantai, shine hana ku kusanta wurin hailan nan. Kada ku kusance su hatta yatahurna, sai sun haka ai ya kadan na damu hunna, sai jinin su ya yanke. Fa idan qada damu, in jini ya doke, wa zalal man'ul mawjudun, to hannuwar ta gusa da an ka hana su qurbanul lil mahid, waqatul jaryanihi, wurin da an ka hane su wurin gudan lokacin da na gudana, allazi kana li hallihi sharɗani, wanda shi wurin nan halatta shi yana da sharɗa guda biyu: in qida uddam, na farko jinin haila ya zan ya doke, wa salimin kuma ai wanka. Falamman qada addamu, lokacin da jini ya doke, zala sharɗul awwal, sharaɗi na farko ya gusa dai, wa baqa sani, amma na biyu na nan. Wali hadha qala, haka Allah, don haka Allah ya cewa fa idza tadahharna, yayin da suka yi wanka, iktasalna, suka yi wanka, fa atuhunna min haythu amarakumullahu, ku zo mu matan ku inda Allah ya umarce ku zo musu. Fil qubli la fi duburi, ku zo musu ta gaban su ba ta bayan su ba. Li'annahu mahallul harthi, domin ta gaban su shine bagiran shukar 'ya'ya. Wa fihi dalilu ala wujubi iktisal lil ha'ili, cikin wannan yana gwada mana ashe wajabci na mai haila ta yi wanka. Wa annal inqida'ud dammi, cewa kuma yankewa jini, sharɗu li sihhatihi, shine sharadi ga doke ga yin ingancin wanka. Idan ta yi wankan jinin bai ɗauke ba, wanka bai ba. Walamma kana hazal man'u adafan minhu ta'ala, da ya zan wannan hana ku da an kai na kusantar matanku sai su tsarkaka, wani tausayi na daga Ubangiji ta'ala da ya yi mana bi ibadi ga bayansa, wa siyanatan min al'adha, da kare mu daga cuta. Da ya bari sai mu ta faɗa ma cuta, ka tashi da cutuka da rashin lafiya iri-iri. Qala ta'ala, sai Allah ce inna Allah yuhibbu tawwabin, Ubangiji Allah yana son masu tuba zuwa gari Allah, ka sa mu cikin su. Min zunubihim ala dawam, wa'anda ka tuba ga zunubansu akan dawamar da suka yi, suna neman Allah ya yi musu. Wa yuhibbul mutatahhirin, haka Allah yana son masu tsarki, almuntazihina, wa haka an asami ga sabon Allah. Wa hadha yashmulu tadahhirul hissi, wannan ya ga mai tsarki na bayyane, a ɗibi ruwa a yi wanka na ma'ana shine kana da tsarkin niyya da zuciya da zamanka na gari, zamanka na ƙwarai, mai halaye na ƙwarai, wanda ba shirka, ba bidi'a, ba dukkan wani abin nan shi'arin shaidan a cikin zuciya na hasada da hikidu. Min al-ajnas al-ahadath, da kuma tsarki na hadasi na jiki. Wa fihi al-mashru'iyyatu taharat al-mutlaqan, cikin wannan yana gwada mana sirɗanta yin tsarki kai tsaye. Li'anna salata, li'anna Allah ta'ala, don Allah ta'ala yuhibbu muttasifin biha, Allah yana son wanda ya siffatu tsarkin nan. Allah ka samu cikin mu tsarki. Wa lihadha kana taharatul mutlaqan shar'an sihhatu salah, don haka tsarki ya zamo sharaɗi na ga ingancin sallah. Wa dawaf, haka nan tsarki sharaɗi na ga ingancin dawafin Allah. Wa jawazul masl mushaf, haka nan tsarki shi ke halatta ma ɗauka Qur'ani. Wa yashtamilu tadahuru ma'anawi, ya ga mai tsarki na ma'ana, min akhlaqir razila, ku tsarkaka ga ɗabi'u mara kyawu na ƙarya da hiƙidu da hasada da jiyewa da baƙin ciki da juna da ƙulla ma juna sharri da munafuci da dukkan abin da ɗabi'u mara kyawu, ku zan masu wannan, ku tsarkaka gare waɗannan ɗabi'o'i. Wa sifatul qabiha, da sifofi mara kyawu, a ce ma kai a wallahi da an cewa ce wane bane ya cika fal ɗinka na ga hannun wani, a ce wane aiki ya same ka, wallah hankalinka ya tashi, kowa an siffanta ka da mummunar ɗabi'a da sharri da cuta, ba wanda zai shiga hannunka ya gama lahiya. Wa af'alul habisa hasisa, da kuma ɗabi'u mara kyawu da ayyuka, kuma kana iya ƙulla ma kowa sharri, kana iya ƙulla ma kowa munafuci, kana iya wa kowa zamba, har ane ma hau abin nan kirari ko wace tuwo da kai ya sha miya, wai babban mazalimin Allah.
Mai tura ma mai ba mutum kyauta akuya ya kora mai kura. Kowa kana yawa shiri kenan. Allah ya kare mu. Allah ya ce,
نساؤكم حرث لكم فأتوا حرثكم أنا شئتم وقدموا لأنفسكم واتقوا الله واعلموا أنكم ملاقوه وبشر المؤمنين.
Allah tabaraka wa ta'ala yana biyar masu imani da wannan addini nashi ta ko'ina nasu. A cikin zamantakewa ka ba inda addini ya baka dama kai rayuwarka kai kaɗai, ko kai da ka saba, ko da ka so. Wannan rayuwa ta aure da ka auri mata, sai Allah ya baka ƙa'idoji da hanyoyin da za ka bi ka yi ibada da wannan saduwar da ka yi ta aure. Annabi sallallahu ta'ala alaihi wasallam da yana gaya masa habbansa ayyukan da ake samun sadaka a su zama a samu lada da suwa, sai ce fi bidu ahadukum sadaka, har da takin ɗayan ku da zo mata ta sadaka da sahabbai suka ce mai ya rasulullahi, aya ati ahaduna shahawatahu, ɗayan mu ya zo mu shawa tai kuma ya kunu fiha ajran, ya samu lada ita. Annabi ya ce da ku faɗa mini, law wada'aha fil haram akana alaihi wuzur, da ya dora ta ga haramun yayi zina ba zunubi a gare ba? Wa kadhalika idza wada'aha fil halal. Don haka a rayuwar mu ga baki ɗaya addini ne. Makasudi ka aiwatar da wannan rayuwar yadda shari'a ta ce ka yi, ka biya buƙatar ka, kuma Allah ya dankara maka lada riba bisa riba. Allah ce nisa'ukum harfun lakum, ya ku masu imani matanku gonakinku na, fa'atu harthakum anna shi'tum, gonarka kana zo mata dare da rana, kana zo mata sahe da yamma, kana zo mata gabas, kana zo mata yamma, ba inda ba ka hito mu gonarka, kuma babu lokacin da an kai ma shamaki ga gonarka. Haka matanku babu lokaci, babu dare, babu yini, babu sanda an ka haramta muku mu'amala da suwa. Ku yi amfani da matanku muqbilan, kuna masu fuskantar juna, wal mudbiratan, ko tana ba da baya, gairar annahu, sai dai kuma la yakunu illa fil qubuli, kada ka taka ta sai ga gaban ta fa, kar ka zamo abokin buzuzu wa'anda ka taka matansu yan shi'a ta dubura da sauran mayu wa'anda ke fada mu waɗannan bala'uka da haɗurra. Ka rasa ita in kai haka biya shawarka, ita ko ne koma bayana ta biya shawarta, ka taka ta dubura ta biya shawarta. Allah ka sauƙa mana. Wannan a halin yanzu yana daga cikin abin da al'umma suka faɗa ma da yawa, wasu don kwaɗan abin duniya, wasu don baɗar abu da suna, wasu haɗurran masu nema. Ke ko yar munafuka Allah, tunda ana baki ci da ana baki sha da yan kaji da yan kuɗin kashi, sai ki yi shu, sai dai ki ta ki kai ki mutu hayya ki biya shawaki. Ina shawa ga macen da an ka taka ta bayanta? Allah ka sauƙa mana. Wai dan adam hilala ce, kare shi kare shi zama abin kware. Kare, baka taba ganin kare na taka kare ya ta dubularta ba, baka taba ganin kare na taka kare dan uwa ne ba. Ka taba gani ga kare na barbarar kare, ko jaki na barbarar jaki? Kowa ya san jinsin da ya mu'amala da shi ya. Allah ta'ala ya sa mu gane gabobin da Allah ya ba namiji, namiji ba shawarsu ko kaɗan, mace ka shawarsu. Gaɓoɓin da Allah ya ba mace, mace ba ta shawarsu ko kaɗan, namiji ka shawarsu. Allah ta'ala ya sa mu gane. Allah ce ku zo musu ta gabansu, likaunihi mawdu'ul harth, don nan na wurin shukar 'ya'ya, wa huwa mawdu'ul ladhi yakunu minhu waladun, shine wurin da aka sa ɗa a dasa shi. Wa fihi dalilun ala tahrimul wada'i fi duburi, wannan yana gwada mana dalili ne akan haramcin mace a taka mutum a taka mace ta da bayanta. Li'anna Allah ta'ala, don Allah lam yubih itiyanal mar'a, bai halatta mu zo mu mace illa fil mawdu'i alladhi minhu harth, sai wurin da aka noma. Wa qad takatharat ahadith, mallaci hadisi suna da yawa, anin nabiyyi, daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, Fi tahrimi zalika, na haramtar da mutum ya je ma matar shi ta baya. Wala ana fa'iluhu, kai annabi ma ya ɗebe albarka ga dukkan namiji da zo mata ta bayanta. Allah ya kare mu. Allah ce to in za ku kwanciya da matanku, wa qaddimu li anfusikum, ku gabatar da kyakkyawan ayyuka ga kawunanku, shine ku ambayi zikirin Allah. Sanda za ka zuwa ga iyalinka ka yi zikirin Allah, kar ka zo mata kawai kamar an kaɗo dame daga sama. A'a, mu'amalar nan da za ka yi da ita, ka yi ta mu'amala zaujiya a shar'iyya, mu'amala ta shari'a, kuma mu'amala ta zaujiya ta aure. Kada ka yi mu'amala da ita mu'amala ta dabbobi. Min taqarrubi ila Allah bi fi'lil khairat, ku nemi kusanci zuwa ga Allah da aikata ayyukan alkhairi. Wa min zalika, daga cikin abin da za a yi zowa ga waɗannan in za ku zo matanku, an tubashir rajul imra'atahu, namiji shi fara dai wa rungumar matarsa, wa jami'uha ala wajhi taqarrubi wal ihtisab, kuma shi kwanciya da ita ta huskar cewa yana neman kusanci ga Allah da buɗan lada. Ba kana son ka taka matarka ba don ɗaya ka biya shawa. A'a, kana da shawar ko ba ka da shawa, ka ɗauki ibada ta za ka yi sai ka samu lada. Shi wawa ɗauka yake kawai shi ya auri mace na don ɗaya shawa ta garziya alhawaniya ya biya ta ta biya. A'a, ka ɗauki ibada ta za ka je ka yi, yadda wanda ya sa arwala zai na masallaci zai na sallah, kai ma da za kana inda iyalinka za kana ka yi ibada. Wa ala raja'i tahsil zuriya, kuma ka yi wannan kwanciya kana fata samun zuriya ta gari, allati yanfa'u Allahu bihim, wanda Allah zai amfanu da wa'annan iyali. Allah ce wattaqullaha, ku tsarci Allah, fi jami'i ahwalikum, ga kowane halaye naku, ku zama tsoron Allah. Idan cikin kwanciyarka an ce ka ji tsoron Allah, ya bawan Allah, sanda ka bar gida ka shiga mota, ka cancanta a ce maka ji tsoron Allah. Sanda kana zaune a cikin al'umma ya kamata suna maka ji tsoron Allah. Sanda kana akan hanya kana tafiya a ƙasa, ka ji tsoron Allah. Sanda kana a kowane irin hali, idan dai hali na kwanciya an ce ka ji tsoron Allah, babu wani halin da ba ya kamata a ce ka ji tsoron Allah. Fi jami'i ahwalikum, ga dukkan halayenku, kunu mulazimina littaqwallah, ku zama koyaushe kuna lizimcin tsoron Allah. Musta'inina ala zalika bi amalikum, kuna neman taimako a jin tsoron Allah ga ayyukanku. Wa'lamu annakum mulaquhu, ya ku bayan Allah, ku sani ku fa za ku haɗu da Allah. Za a gama wannan rayuwar da auren da kin da za a kai, ka auro da ka so, ka yi mu'amala da kaka so, to ba ita ce an magana ba. Ka yi tunanin wannan mu'amala ta aure ta saman ma mafita a gobe kiyamar Allah. Ka tsare haƙoƙin da ya kamata ka kiyaye cikin wannan auren. Kar ka zama zambaci, macuci, maha'inci, mai dibin maslahar kai ne bai dibin maslahar su, kai dai kawai a dibi taka. Wani ya tafi abu ne, wai tun da in zai na tun da shi bai cin abincin gida, sai ce ga 200 na a sai ku sai garin kwaki kuɗata. To ai abu ko sai da ƙasa ga take ba hariya akai. Ki dan Allah in ka cin garin kwaki ka ci shinkafa da wake har da nama aka sa maka. Ba hau shinkafa da wake in dai Allah ya saka da kuɗin nan. Da sauran mu'amalolin da muke yi, wani in ka gane garka yana ba'a da mutane sai ka ce kaga waliyin Allah, amma da ya shiga cikin gida kaga makiyin Allah. Har da kajin gida sai mai gida ya shigo, kowa ya kama kai ne. Da sauran mu'amalolin da ake yi a ɓangaren matar ko a ɓangaren mijin, ku ɗauki cewa wannan auren fa za ku haɗu da Allah a miki hisabi, a mai hisabi. Duk sharrin da kiwa miji, da zamba, da cuta, da sata, da tsegumi, da an yi an ce, da kwarmato da ki watsa ga shiya ko ga gari ko ga gida, ki tallaci mijinki ga ƙarya, za a haɗu ran kiyama da ya sani da bai sani ba a muku hisabi ne. Sata abinci da sata kuɗin da ki yi a ɓoye ko a bayyane, ki ji tsoron Allah, za a haɗu da Allah, ga ki ga mijinki a muku hisabi. Shi ma mijin haka, Fa yujazikum a'malikum saliha wa ghairiha. Allah zai biya kowa, mata da mijin, nake ayyukan da kun kai kyawawa da waɗanda ba kyawawa ba. Sai Allah ya ce mana, ku masu imani, ku kwanci hankali, wa bashirin mu'minin, ka yi bushara ga masu imani. Mi a tashi hankalinsu? Sun tsara dokokin Allah, sun tsara dokokin al'ummarsu, sun yi mu'amala da gidajensu mu'amala ta alkhairi. Lam yadhkur mubasharan bihin, bai gaya musu mi ake musu bushara ba, sai ɗaya ce ai bushara ga masu bani li yadullu, don ya nuni ala umumin, gaba ɗai komi na su zama masu farin ciki. Wa anna lahum bushara fil hayatid dunya wal akhirah. Masu imani, Allah ne muku bushara, duniya ku da lahira ku za ta kyawu. Wa kullul khairin, kuma za ku haɗu kowane irin alheri kun kiyaye dokokin Allah a cikin zamantakewa ku. Wanda fa'i an kulli darri, zai kare ku kowace irin cutarwa. Warattaba alal imani, da tattaruwa akan imani. Wa huwa dakhilun fi hadhihi al mubashara, wannan ya shige ga dukkan wannan bishara da Allah ce ai muku, samun rayuwa ta gari ga dukkan alheri da duk kuɗe ko intuwa da tsayuwa da imanin ku. Babu alheri ga bawa kuma da imani. Wa fiha, cikin wannan bishara yana gwada muku mahabbatullahi lil mu'minin, Allah yana son ku ya kuma masu imani. Allah ka so mu. Wa muhabbatu ma yasurruhum, kuma Allah yana son abin da ka faranta muku rai. Wastihbabun nashidihum, kuma Allah yana son abin da ka sa ku nishadi. Wa tashwiqukum bima a'da'ahu Allah lahum, da kuma sa ku shauki ga abin da Allah ta nada gare ku min jaza'id dunya wal akhirah, da sakayya duniya da lahira duka Allah ya muku bishara da suwa. Sai Allah ya ce:
ولا تجعلوا الله عرضة لأيمانكم أن تبروا وتتقوا وتصلحوا بين الناس والله سميع عليم.
Allah tabaraka wa ta'ala ya dawo da muwa ga mu'amala kuma ta tsakanin za ka magana, za ka tsayawa ka yi alkawali da wani, to Allah yana jan kunnenku, kar ka sa Allah shine kariya gare ka. Sai ka san cuta za ka ce billahi allazi la ilaha illa huwa. A yadda da rantsuwarka don ɗaya ka yi cuta, a yadda da abin da za ka faɗa ka gama da Allah, ka rantse da Allah, sai ka duk mai imani dole hishu. To kada ku sa Allah wannan kariya don cika gurin ku na rance-rancen ku. Allah ya ce wala taj'alullaha urdatan li aymanikum, kar ku sanya Allah kariya ga rance-rancen ku. An tabarru, ku zan masu kyakkyawar halaye, wa tattaqu, ku zan masu jin tsoron Allah, wa tuslihu, ku zan masu gyara bainan na tsakanin mutane, na tsakanin mu'amalar ku. Al maqsud min al yamini wal qasam, abin nuhi na rantsuwar ku ta'azimun maqsumin bihi, girmamar da abin da ka rantsuwa daga rai da ka ce wallahi. Duk mai imani ya san abin da kaka rantsuwa shi mai girma na. Wa ta'kidul muqsamu alaihi, da ƙarfasuwa ga abin da ka rantsuwa kai ne. Wa kana Allah ta'ala qad amara bi hibdhil ayman, Allah ya mana umarni da tsare rantsaken mu. Wa kana muqtada zalika hibzan li kulli shay'in, domin hukunci da wannan yana tsare komai. Da ka tsare komai za ka faɗi ka bar gita da Allah, ka kara Allah billahi allazi la ilaha illa huwa ka an kai billahi allazi la ilaha illa banda ko sisi, billahi allazi la ilaha illa huwa ko duk wayannan ka gitta ga Allah don ka biya buƙatar ka, kada ka yi shi. Walakin Allah ta'ala yuthni min zalika, amma Allah ya toge daga cikin wannan. Iza kana albirru bil yamini, in rantsuwa ta gaskiya ce ta da'a, yatadammanu tarku ma huwa ahabbu ilaihi, wadda ka kumsuwar barin abin da kake so a kai ne. Wannan har ibadahu an yaj'alahu aymanan lahu urdatan, kuma ya hana bayunai da saka Allah ya zama kariya ga rantsuwarsu. Mani'atun ha'ilatun ala an yubarru, don ta kare su ta tsare su ga su yi aikin ƙwarai. Aiki na aka son ka aikata na alkhairi, amma sai ka gita da Allah, sai ka tuna riga na rantsi ce ba ni. To Allah ya muna mahita. In annabi ya ce in da yawa haka rantsuwa da wani aiki ya ce ba shi ne, ga abin da nan da ce ba shi alheri shi shi.
To yan annabi na walwala rantsuwa shi ba kunya na ba ga kowa. Ay yaf'alu khairan, dan kasu aikata aikin alheri, wattaqu sharra, ko su kiyaye ga sharri, wa yuslihu bainan nas, ko su ga wajib. Duk mutunan da ya rance da Allah ya ce akan barin wani wajibi, wajaba hinzuhu, kari ne ya zan wajibi, hita hika fara aikata abin da wajibi. Kan rance da Allah kace ba ka yin abu, abin ga da kace ba ka yi ne wajibi na. To zaman ka lahiya ka ce ka yi abin nan da an wajibi, kuma ka yi kafara. Wa harama iqamatuhu ala yaminihi, zama ne yace tun da raran ce bai yin abin da an wajibi, to yana cikin haram na, ya zauna cikin haramun. Ga wajibcin bai ɗauke ba, ga cikin haramun, rantsuwar ta zama maka ka haɗa cikin haramun. Wa man halafa ala tarkil mustahabbin, wanda ya rance akan barin mustahabbi, abinda za shi mustahabbi na ce wallahi ba shi, istuhibba lahu hansi, an so gare shi kafara, shi je shi abin da ya ce. Wa man halafa ala fi'ilil muharram, wanda ya aikata yayi rantsuwa ce sai ya aikata abin da haramun, to wajabal hinzu, shi ma kafara ta wajibi na ya je ya aikata abin nan da Allah kar shi abin nan da Allah ya haramta, shi je shi kafara. Aw ala fi'ilil makruhin, ko ya ce bai aikata sai ya aikata makaruhi, istihibba hayta, shi ma an so shi kafara. Wa amma al mubah, amma abin da a halar, fayanbagi fi hifzul la'imini alal hinzi, wanda an mubahi, wanda kana da dama kai ko ka bari, to wajibi na kama bakinka ga yawan rantsuwa da shiya. Wa yastazil bi hadhihi al-aya, wannan aya tana gwada mana ala qa'idatul mashhura, akan wata ƙa'ida shahararra, annahu idza tazahamatul masalihi qaddima ahammaha. Wannan wata ƙa'ida ta malaman usuli suka cewa idan maslahohi suka haɗu, to a gabatar da wace ta muhimmanci. Abubuwa da yawa sun zo maka, kuma kowane maslaha na, kowane su maslaha na, to ka gabatar da wane ne a ahammu. Inna kana kiranka kuma kana son kai nahila, wace a ahammu, nahila ko inna? Kira inna shi ahammu, don karɓa ma kira inna wajibi na. Bari in da muku ƴar kusa wadda ku mahiyar mutane muka aikatawa. An tada sallar farilla, kana son nahila, me za ka yi? Ka kace farilla, don ita da kayan nahila babu ita. Da kayan nahila an tada farilla, sunan wata nahilan ma ka bambanci inda mun ka buga sai wani yi ƙoƙari ce bari isuwa. To babu nahila, annabi ya ce babu nahila, babu sallah, ba ma nahila ba, babu sallah idza uqimat salatu. Da an tada sallah babu kowace sallah, ko akwai ta ko kana yin ta babu ita. Da ka cika, da ka tsaya, da ka kace, babu ita. Shi yasa suka ce to hita da kai da sallama ce wasu ka sallama abinda abu ka sallamewa sallama ma da aka ce assalamu alaikum, shi ma kai da sun ce wasa ka idan ka samu nasi a ka sallame. Abinda aka ce babu shi, shi aka ce wa a tsayawa ya za a yi hasa gare. Malikiya da suka ce idan aka tada sallar asuba, in ka sallaka a farko ba ta kuce ma, to kai gaggawa ka tsaya wai haraba masallaci, kai raktar hujja da ka shigo masallaci. Babu nasi na ba, sun sha tambaya ga malamai. Shi annabi ya hana, kuma ya yarda in an ga masallaci asuba a tashi ayi. Allah ya sa mu gane. To in maslahohi suka zo, ko wani abu yana da amfani, to a gabiwa ne yahi inda ka takire ka kuma ga nahila kana son ka yi, a janahila ka je ka saurari inda ka dawo kai nahila. Haka ce to wallahi tun da fara Allah da'a, wallahi sai na cika mai ai Allah inna Allah ya hi inna, amma ga farilla da halitta ka da zama shi mai ka, amma ga nan to inna ta hina halal za ka yi kiran inna shi a gaba, don wa inna da'a wajibi na nan ko na hala mita ta mustahabi ta. Allah ya sa mu gane. To in matsaloli suka zo da yawa, to ana kallon wace ce a hammu sai a gabatar da ita.
Fanuhina an tamimul yamin, don haka sai aka hana mu kan mu cika rantsuwar da mun yi maslahatan, don akwai wata maslaha. In akwai maslaha ka rance, je ka yi abin nan da a maslaha ka ci kai ka fara rantsuwarka. Wa mutasali awamirillahi, kuma saduwa ne da umarnin Allah. Ka ce wai wallahi tunda ka rance ba ka yi, kai wallahi ba ka fara. Ka san suna wannan gigita. To hona rance, a shin ka rance Allah bai mu rantsuwa mahita ba? Da kan rance Allah ya mana mahita. Ayar da ubangijin da ya ce ka ayi rantsuwa, an kai rantsuwa an yi laifi, to kuma shi ce ga mahita. Don haka ba abin kuya ba ne. Allah ya sa mu gane. Saduwa ne ga umarnin Allah fi hadhihi ashiya, ga waɗannan abuwa. Wal maslahatu akbar min zalika, kai maslaha tana ɗauka hiye da matsalar ta hakan girma. Fa quddimat li zalika, sai a gabatar da abin da an maslaha don nasara abu ya ci gaba, ba don kallon abin da ganin cewa wai in kai ka kasa ba. Maslahar me za a ci nasara kai ne. Su muhtabatul ayatu, sannan aya ta cika bil hadaini ismaini al karimaini, da wa'annan sunaye guda biyu na Allah masu girma. Wa qala, Allah ya ce wallahu sami'un li jami'il aswat, Allah yana ji duk sautukan da kuka faɗa ya ku bayu. Alim, masani na bi maqasid daga manufan ku ne ya taniyoyinku. Niyyar kowa Allah ya santa, da mai ta alkhairi da ta mai sharri. Wa minhu sama'uhu li aqwalil khalifin, daga cikin sauraron Allah yana jin zancen masu rantsuwa. Wa ilmihi bi maqasidihim, kuma Allah ya san manufarka da rantsuwa da kai, fil khairi am shar, kai wannan rantsuwa ta gaskiya da alkhairi ko da sharri. Saboda sharri sai kan rantse da Allah, saboda ka a garawa ce to wallahi wani ya rantse, saboda ka kai taimako, ka taimaka ma addini, ko ka taimaka ma al'umma, ko ka taimaka ma kaza, sai ka ce wallahi ban kuma kaza. Mutum da ya rantse ka za a yi, akwai da za a yi shi alheri shi ta ka fara. Wa fi damna zalika tahzirin min mujawazatihi. A dunkule cikin wannan aya yana nuna mana a ƙarshen wannan aya, tunda Allah na jinga kuma yana sanar da kaya, ka ji saunan wallahi tsallaka dokokin da Allah ya maka, ka sa Allah kariya duk inda kana son kai sharri ko kana son ka yi wani kariya ka a gano abin da ka ɓoye, sai ka gice ga Allah, billahi allazi la ilaha illa huwa. Wa ana amalukum wa niyatukum, ku sani fa ayyukanku da niyoyinku yana sanar da suwa. Qad istaqarra ilmuha indahu, sanin waɗanga abubuwa ya tabbatu a wajen Allah. Allah ta'ala ya sa mu gane. Allah ya ce
لا يؤاخذكم الله باللغو في أيمانكم ولكن يؤاخذكم بما كسبت قلوبكم والله غفور حليم.
Allah tabaraka wa ta'ala hayyahu yake gaya mana ita wannan rantse-rantsen da ake yi, akwai wadda Allah ke karɓa, ke kama mu da ita, akwai wadda Allah ya mana ahu, amma dai ba so mu cika yin ta ba. Waga da muka yi, ina kai wani, wallahi nan ni bakin titi, wani me ya faru, wallahi ko ba ai ba, wani me ka ciki, wallahi ba, wallahi lau nake. Ba mu iya magana sai mun rantsi, harshen mu har ya riga saba. To wannan ba rantsuwa ta dan ba ka da kudurin rantsuwa ka yi ta, duk labari na haka ba suwa, amma dai ya kamata mu rage sa Allah da maganganun mu. Allah ya sa mu gane. Allah ce la yu'akhidhukumullahu, Allah baya kama ku bil lagawi fil aymanikum, da ya sassan rantsa yadda kuke yi, walakin sai dai inda abin yake, yu'akhidhukum bima kasabat qulubukum, Allah yana kama kuna da rantsayen da kuka kudurta ga zukatanku. Wa'anda kana da niyyar rantsuwa kan waɗi wannan rantsuwa, ba bakin ka ɗaya saba ya faɗi rantsuwa ba, kai baka san ma ka rantse ba. Wallahu ghafurul halim. La yu'akhidhukum, Allah bai kama ku bima jara ala alsanatikum, ga abin ga gudana ga halsan ku min aymanil lagiya na rantsuwa ya sassan rantsuwa, allati yatakallamu biha abdu, wadda bawa ka faɗanta, min gairi qasdin minhu, ba da manufarsa ba, wala kasabal qalbi, zuciya bata ma kudurta ba, walakin hajarat ala lisanihi, tana gudana na ga halsha ne, ka qaulin rajul, kamar da mutum ka faɗa, Fi ardil kalami, yana gita magana ne, sai ya ce la wallahi wa bala wallahi, ba haka an kai ba, wallahi haka an kai. Wannan ba rantsuwa ba ce, Allah bai kama ku, amma dai ya kamata mu rage yinta. Ka halfihi ala mardil amril madi, kamar inda ya rance ga wani abin da ya wuce, ya zannu sidiqu nafsahu, yana zaton abin nan gaskiya na hake huda, sai abin nan ba haka ba ne. Wa inna ma yu'akhidhukum, abin sani Allah yana kama ku ne alama qasadu qalbu, ga abin da zuciya ta niyya da rantsuwa da an ka ba da labari, aka ce habawa ne, ka ce billahi allazi la ilaha illa huwa, an kai. To yanzu misa kai rantsuwa ga don in gasganta ka? Don hina annabi ya ce ita rantsuwa tana ga abin da mai wanda ka rantsuwa mai ya abin naka sai gasganta ka kai, ba wai daga ciki kai waskiya ba. Ka san yan kasuwa suna wannan waskiya da sauran mayaudara. Ce nawa ka sayo abin ga? Na sai ₦100. Ce wallahi ko ni ba sami ₦100 ba. Wai 50 ya soye ko 70. Kai ko yanzu ƙwace ma wallahi ko ni ba sami 70, 50 ba, a 100 ba, me ya ka ɗauka? Ya hai 100. To wannan rantsuwa ce da kuka gittawa da manufa, domin ka rantse na dan in gaskanta ka, don ni da ka sauraron ka in ga yadda da maganar ka. To irin wannan rantsuwa ita tana da laifi a wajen Allah. Kowa ne don Allah ba naira ɗari ce billahi lazi la ilaha illa ko sisi banda, ga ₦500 nan cikin alhin ko 200. Ya ce wallahi ko sisi ba haida, me nake ɗauka yanzu ba ka da ko cikin alihunka? Wani taimaka min da kaza, ce wallahi ko ni gida na ko to ba ai ba, buwa na can cikin gida ne aji. Wani don Allah sadaka da kai, ce wallahi tallahi ban da lahiya. Yanzu duk wannan rantsuwa da kaka faɗi kana son in yadda da abin da ka faɗa ne. To wagga rantsuwa da manufa ka yi ta, ba kuskuren harshe na ba, ba lagauta ba, sai Allah ya kama ka hirin gida ma kashi, musamman taka ta ƙarya ta ma ka san abin da ka faɗi. Wadda adda ka kuskure ita ce wadda ka ce wallahi ba ni, jama'a suka tara ka ce wani kai abin nan, tun kana huci hakan da ka ce to babu komi za ni. To ita yanzu ita aka fara, ita aka fara don yanzu an cilasta kana ko wata maslaha ta sa aka sa ka yi abin nan, sai kai da ka yi abin nan, to ita aka fara. Ko ka ce wallahi ranar gaba ta hitowa sai na ba wani kashi, har rana ta faɗi rana baka ba wani kashi ba, to kaga ita ma ka fara ta kama ka. Amma waƙa da kai rantsuwa an ka ce ma wani akwai kaza, ka ce wallahi banda, kuma akwai abin ga, to ita ganganci na haka wa Allah shi da kashi da inda Allah ko ka tuba tun duniya in kana rabo. To wasu ma abin da ka ban mamaki, ka ji mutum na rantsuwa sai hankalinka tashi, kuma wai galibi masu irin wa rantsuwa wai da sun yi irin ta an san ƙarya ta suka yi. Akwai su da yawa. Ban shaida ba, an ce akwai wani Sakkwato babba na wai da kun ta yadda kace mai kuma billahi lazi la ilaha illa huwa, to kusa takalma bai abin nan. Kaga wa bala'i na ka rantse da Allah kuma akan ƙarya ka sa abin nan ba shi shi sa ka an kai. Allah ya sa mu gane. Wa fi hadha dalilu, a cikin wannan akwai dalili ala itibaril maqasid fil aiqal. Kenan ana kula da manuhohi, mi an manufar maganganunku. Duk magana da kaka faɗi mai manufarta da ita ta Allah zai hukunta ka, ta rantsuwa ce ko kowa da rantsuwa ba. Kama hiya mu'tabar fil af'al, kamar yadda ake kula ga ayyuka. Za kana sallah, za kana karatu, za kana kaza, don mi ka tai? In ka tai don Allah, man kana hijratuhu ila Allah wa rasulihi wa hijratuhu ila Allah, fa innamal a'malu binniyat, ay innamal a'malu salihatun wa batilatun binniyya. Ayyuka na zama nagari ko su zan lalatattu saboda mi? Niyya. Allah ta'ala ya sa mu gane. To Allah yana kama ku da wannan. Wallahu ghafurun liman taba ilaihi. Allah mai gafara na ga wanda tuba masa. Allah gafarta mana. Halim, Allah mai hankuri na bima asaha ga saba mashi. Dare da rana muna saban Allah. In babu hankurin Allah da zuba mu muwa da su akai.
Har dai munan ƙasar Najeriya kowa kasa gane. In ka taho wajen malamai ka ce nan na an ka ciwa ciwa da rashin tsoron Allah, karanta ina aka yi babu aiki. In ka bar malamai ga limamai haka suke. In ka bar limaman ka koma inda masu katon rawani cikin zaure haka suke. In ka daga ka dawo inda yan kasa suka ce mu asarkin mayaudara. In ka zama yan siyasa su sun ɗauki cewa cuta ita ma akan bai su. Ma'aikatan gwamnati suka ce to mu da ma ita muka jira kullum musu ce barin ga wallahi, amma na ta muka jira ta muna. Ina na mai gaskiya take ta buwaye mu. Allah ya gara mana, Allah shi ya mana laifukan mu. Haythu lam yu'ajiluhu bil uquba, ta yadda Allah yake mai hankuri bai gaggawa ta yi mana uquba ba, bal halama anhu wa sartara. Allah ya yi hankuri kuma ya dawa mu. Wa saffa ma a qudratihi alaihi, ya kauda kai gare mu, yana da ƙarfin kama mu kuma sai an haɗu. Wa kaunihi bayna yadayhi, da kasancewa duk abin da muke muna gaban Allah ne. Allah ka ba mu ikon kyakkyawan ayyuka, ka yahe mana kurakuran mu, haɗo mu gaban Allah ka sanya mata albarka, bukatu bukatu da bayan Allah ka biya mana.